Mun yi maganar cewar fatalwa sun kasu kashi biyu. Akwai ainihin original, akwai fake. To ita original ɗin ita ce asalin iska wanda ake cewa mutane za su fi sanin a ce aljanu. Za su fi ganewa a haka. To wannan ita ce ainihin original. A fake kuma tana zuwa mutane ne bayan mutum ya mutu, sai a ce gashi kuma ya zo, an ga fatalwa, ya yi fatalwa ya zo. Whatever, duk dai yanda ya kasance, dukan dai guda biyun ka yi believing cewar suna da wani ta'asiri, to zai iya kai mutum ga. Amma abin mamaki, Duluka ta kai wajen shekara wajen 100 tana mulki. To amma abin mamaki, bayan Duluka ta gama mulkin, mata ke mulki a Misira, tsakanin shugaban ƙasa mace ce, mataimakiyar shugaban ƙasa mace ce, gwamnoni mata ne, mataimakan gwamnoni mata ne, ministoci mata ne, mataimakansu mata ne, a perm sec masu riƙe da ministry mata ne, dukka kwamishinoni mata ne, hatta sarakuna, manyan sarakuna duk mata ne. Sai da suka ɗauki shekara ɗaya har 600 mata ke mulki, wanda a duniya, tarihin duniya, ba ni tunanin za a iya sake maimaita irin wannan abu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na kimiyya da shari'a. A cikin shirin kimiyya da shari'a mukan kawo muku shirye-shirye ne ko kuma batutuka wanda suka shafi kimiyya na zamani, sai mu kuma gwama shi da shari'a domin kada mu sauka akan shoulder. To a yau ma dai muna tare da Malam Yusha Albani. Akramakallah, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da shigowa. To madalla. Wancan shiri mun yi matsaya akan yau za mu tashi akan maganan fatalwa, wanda na ce har zan iya cewa abokinka wanda kuke gudanar da karatu tare, Albani na Zaria, Allah ya jiƙanshi da rahama, akwai fatawar da ya bayar, ya ce babu shakka akwai fatalwa, kuma ya yi bayanai. To abubuwa suna buƙatar tunatarwa da kuma ƙarin buɗe wa'insu bayanai da ainihin makamantansu, domin yau idan ka karanta abu, na karanta, wancan ya karanta, wancan ya karanta, karatu daban kuma fahimta daban, kowa yana da yadda yake fahimtar al'amura da makamantansu. To farko za mu so mu san menene fatalwa.
Salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Fatalwa wani abu ne wanda kamar a ce fiction. Wani abu ne wanda yake za ka gan shi yana canja wa mutum tunani haka. To amma fatalwan sun kasu kashi biyu. Akwai ainihin haƙiƙatan fatalwa ɗin. Akwai kuma fatalwa wanda take ita kuma kamar fake ce. Ita ma fatalwa haka ake ɗaukar Yawwa.
Za a iya cewa wannan ne fiction ɗin kenan.
To shi dai Allah da ya halicci mutane ya ce wa ma khalaqatul insa wal jinna illa liya'budun. Ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Ba mu halicci mutum da aljani ba sai dan ya bauta mana. Ba ma nufin ya ba mu ɗanyen abinci, ba ma nufin ba mu wani delicious, wani abinci haɗaɗɗe. Allah shi ne mai azurtawa, kuma Allah shi ne independent. Qiyamu bi nafsihi, shi ya tsayu da kanshi, la yahtaju ayyul musa'ada. Baya buƙatar any assistance a gurin wani, bai buƙata. Ko da ka ji an ce ƙasa ta zama independent, wannan yaren mutanen duniya ne. Idan independent ne, don me take neman a shigo da hannayen jari, a shigo da shi cikin ƙasa?
Ba ta zama ba.
To duniya ma bata zama independent don ba za ta zama existing ba. So to abinda ya sa Allah ya kawo wannan, muka karanta wannan aya, mutane su gane bauta ba wai sallah da azumi da zakka da wasu activities da aka sani su kaɗai ne bauta. Duk rayuwar mutum da aljani, kada ya yi shi, duk abin da zai yi bauta ne. Don haka to kada ya yi shi ba bisa kan ƙa'ida ba.
Ok, shi yasa aka ce kar ka aikata komi har sai ka san hukuncin Allah.
Yawwa, aka ce in baka sani fa fas'alul ulama, ya tambayi malamai.
Ka tambayi
Yawwa, to malaman ma almuttabi'una li sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suke bin sunnan annabi. Sunnan annabi shine annabi bai kaucewa daga sunnan annabawa ƴan uwan shi. Saboda haka shine ka yarda Allah ke yin komai. Duk abin da zai zama na cewar wani abu da za ka yi belief da shi, to ka bauta masa ne, ka fa bar Allah ko kuma ka yi haɗa Allah, ka yi shirka. To ita fatalwa tana daga cikin shirka ɗin. Yawwa, saboda abin da yake faruwa shine mun yi maganar cewar fatalwa sun kasu kashi biyu. Akwai ainihin original, akwai fake. To ita original ɗin ita ce asalin iska wanda ake cewa mutane za su fi sanin a ce aljanu. Za su fi ganewa a haka. To wannan ita ce ainihin original. A fake kuma tana zuwa mutane ne bayan mutum ya mutu, sai a ce gashi kuma ya zo an ga fatalwa, ya yi fatalwa ya zo. Whatever, duk dai yanda ya kasance, dukan dai guda biyun ka yi believing cewar suna da wani ta'asiri, to zai iya kai mutum ga fita addini.
To na ka ce
Amma cewar akwai, eh, akwai.
Shi ba zai fita mutum daga addini.
Yawwa, eh, yadda akwai ɗin, ai akwai, ai Allah ne ya halicci aljanu. Saboda haka ba za ka ce babu ba, akwai. To amma yanda mutane suke ɗaukan abin, suke mu'amala, ta'ammali da shi, shine yake sa mutum ya kauce hanya.
Ok, tunda an yarda akwai su, me dangantakansu kuma da mu 'yan adam?
Yawwa. Dangantaka shine believing ya shiga ciki, cewar za su iya kawo wani alheri ko kuma akasin alheri. According to societies na duniya, domin kowane societies na duniya sun yarda akwai fatalwan. Duk ɓangarorin duniya gaba ɗaya. To Larabawa su ma sun yi belief da Annabi ya zo sallallahu alaihi wasallama yake ce musu babu magana abin da ake ce ma shu'umci, babu wasu irin abubuwan da zaka ce kayi belief zai yi kaza. Yace kuma ba maganan fatalwa. To fake kenan. Annabi na magana akan fake ɗin.
Amma bai ce babu ba.
A'a, ai belief da na gaya ma shine yake so ya kore. Babu abin da kuke cewa fatalwa tana da ta'asiri. Babu. Idan mutane suka sa tsoro a ransu, sai su ga wani abu kamar fiction, sai su ce fatalwa ne. According to belief. To shine Annabi yake nuna cewar wannan babu wannan maganan. To a mutanen Masar, kamar yadda muka ce kowane societies na duniya sun yarda akwai fatalwa kuma suna ta'ammali according to belief. Amma mutanen Masara, Misra kenan, Egypt, nasu ya fi tsananta. Dalili shine a kasan in za su kwanta ma bacci sai sun yi addu'o'i irin nasu Na wanda ya shafi sihirce-sihircensu, saboda suna da believing da irin wannan abin. Musamman ma lokacin da aka kashe Fir'auna wanda ya zamani da Annabi Musa. To ya zamana cewar ka san an ce duka sojoji sama da 6,000 suka tafi da Fir'auna da aka halakar da su da manyan gwamnati. Gwamnoni, ministoci, daraktoci, manyan gwamnati da an halakar da su. Da haka sai gari ya zanna ba manya sai mata. Shine lokacin ita Duluka cikakkiyar matsafiya ce.
Bokanya ke.
Yawwa, to ita Duluka ita ce ta zama shugaban ƙasa. Amma abin mamaki, Duluka ta kai wajen shekara wajen 100 tana mulki. To amma abin mamaki, bayan Duluka ta gama mulkin, mata ke mulki a Misira, tsakanin shugaban ƙasa mace ce, mataimakiyar shugaban ƙasa mace ce, gwamnoni mata ne, mataimakan gwamnoni mata ne, ministoci mata ne, mataimakansu mata ne, a matsayin perm sec masu riƙe da ministry mata ne, dukka kwamishinoni mata ne, hatta sarakuna, manyan sarakuna duk mata ne. Sai da suka ɗauki shekara ɗaya har 600 mata ke mulki. Wanda a duniya, tarihin duniya, ba ni tunanin za a iya sake maimaita irin wannan abu. It's hardly. Kamar yadda ka san yaƙi mafi daɗewa a duniya shine yaƙi tsakanin Ingila da French. Shekara 100 ake ana yaƙi. Daga baya aka daidaita. So ba ni tunanin za a sake irin wannan yaƙi. Wallahu ta'ala a'lam. To saboda haka lokacin da mata su suke mulki a Masar ɗin nan, wannan irin surkullen ya yi yawa, ya yi ƙarfi sosai. Saboda belief da suka yi da kuma ita wannan Dulukan asali, kamar yadda muka yi magana, cikakkiyar matsafiya ce.
Idan muka duba bayaninka da ka yi akan Egypt, Misira kenan. Babu shakka akwai littattafai da dama da aka wallafa. Waƴansu Turawa ne suka wallafa, waƴansu kuma a'a Larabawa ne, duka dai da ya shafi shi wannan abun nan. To akwai wani fim ma da aka yi, The Mummy, sun yi shi daban-daban wanda ake nuna shi fatalwan ɗin. In aka yi kaza aka yi kaza, ga mutum da ya mutu bayan shekara 4,000, suna claiming a fim ɗin da kuma wasu littattafan ka karanta cewa ai dama an yi prophesizing cewa zai dawo, amma sai in an yi kaza ko an yi kaza ko wani abu ya yi kaza. To bari mu ɗabbaka kuma a nan, mu dawo nan Najeriya. Akwai ƙabilu da dama a cikin Najeriya wanda suna da belief cewa waƴansu za ka gansu har ma sun yi aure a wani guri, bayan sun mutu sai wani abu ya faru sai mutum ya ce, "Kai ni ya kamata ka kai ni gidan ƴan uwanka, shekarar mu bakwai takwas da aure." Sai in ya je ɗin sai ya ce, "To ƙarasa, ina zuwa," ko kuma dai ya kawo wani dalilai ba zai iya abu nan ba, sai a ce, "To ai wane ya mutu." Sai a kai ta ma kabarin. Waƴansu ma za ta ga tunda waƴansu akwai wanda suke sa hoton mamaci ma a kabari, su ce, "To ai ga hoton shi," a ce, "To ai ya mutu," da makamantansu. Waƴansu kuma a gurin yawon su haka na banza da makamantansu sukan iya haɗuwa da mata waƴansu haka, sai ga ko wanda ya faru shekarun baya, zai kai shekara 18 ko 20 a nan Kaduna, shi labarin ya shahara, ya je hotel wajen raye-rayen shi har ya haɗu da wata suka saba, ta bashi sarƙa. Daga baya da ya je gida aka ce ai ta mutu da daɗewa ma, har aka je aka nuna mashi kabarin a nan maƙabarta na Kabala, inda masu bin Almasihu suke binne mutane da sauransu. Ya ga ai babu shakka ga abun nan da sauransu. So a nan tambayan da nake so in yi shi ne, su aljanu su ne suke siffanta da mutum wanda ya mutu domin su kau da imanin mutane, ko a'a yaya abun yake?
Eh to, ka yi tambaya kan gaɓa. Dalili shi ne, ka ga muna magana Egyptian, wato Masar, duk wasu abubuwa da kake gani ake aikatawa a nan abin nan yammacin Afirka da kake gani, musamman ma ɗungurungun Afirka za a ce, da ma kusan ƙasashen duniya, duka asali irin waɗannan abubuwan daga Egypt ɗin ne ya samo asali. To a nan Egypt wata shekara, wani shekara wata mata ta bayyana, asalin su 'yan British ne.
To, ta zo ta ce ta je nan gidan Fir'auna, asalin tsohon gidan inda suka yi zamani. Ka san Egypt ɗin yanzu ta tashi daga ainihin inda Fir'auna suka yi gine-gine, ta koma Yawwa, suna da nisa, eh.
Yanzu can gurin ya zama gurin tarihi.
To, ta tafi wurin tarihin, ta ce tsohuwa ce, ta ce ai tana cikin wanda suke ma Fir'auna hidima. Fir'aunan da ya zanna da Annabi Musa, tana daga cikin wanda suke masa hidima. Ta gaya ma su waɗanda suke kula da gurin da ta zo. Ta ce guri kaza ana yin kaza, guri kaza ana yin kaza, guri kaza, guri kaza nan ne ake kaza, guri kaza nan ne, guri kaza ba guri kaza ba ne, gurin yin abu kaza ba ne. Duk abin da ta faɗa suka ce haka ne. Ta ce to ita ta zanna da Fir'auna, ta yi mai hidima long time ago a gidan. Saboda haka kaga yanzu ta ce ta dawo ne, amma tun yi zamani tare da Fir'auna, tana cikin masu masa hidima.
Kuma ta mutu, yanzu ta dawo.
Eh. To kaga irin wayannan abubuwa, abubuwa ne wanda suke suna da sarƙaƙiya, kuma yana faruwa. To amma abin da aka fi yarda da shi shine inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko akan komai. Kafin in ci gaba, wani mutum ne yana karatu a wata makaranta, wani yaro, sai ya ce ma malamin, "Malam, ina da tambaya." Ya ce to, ya ce ka ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah na da iko akan komai. Su garinsu sai ya hau jirgin ruwa sannan ya zo inda zai yi karatu. Sai ya ce to shikenan, yanzu duk abin da muke Allah na da iko da kai? Ya ce ƙwarai sosai, in ji malamin. Shikenan yaro ya believe Allah na da iko akan komai. Kuɗin da yake biya na jirgin ruwa ya hayar da shi. To bayan ya koma washe gari, ya tattara kayan karatun shi zai zo ya hau jirgin ruwa, sai ya zo bakin kogi, sai ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ya ƙudurta wannan a zuciyar shi, ya karanta. Kawai sai ya kama tafiya akan ruwa facal facal, yanda ka san yana tafiya cikin taura fiw.
Tunda belief ɗin shi ne.
Eh, nan da nan har ya ƙetare kogi. Kawai da ya karatu, da aka tashi kuma inna Allah ala kulli shay'in qadir, ya wuce, ya kamar walƙiya fa ya wuce.
Ya sake
Sai mutane sai suna observing, tunda abu ne reality. Sai suka yi suka gama gulma gurin malamin cewa ɗalibin nan naka, cikin ɗalibanka akwai wani fa wanda muna gani yana tafiya akan ruwa kamar walƙiya sai ya wuce. In ya tafi karatu kuma zai dawo haka. Sai malam ya kira shi ya ce an ce kana bin kan ruwa kamar walƙiya ka wuce, kuma in za ka dawo haka kake. Sai ya ce ƙwarai sosai, ba kai kace min inna Allah ala kulli shay'in qadir ba, Allah na da iko akan komai? To na yadda tunda ya kace komai shine nace to tunda ya komai ne, to ina son ya yadda in dinga bin kan ruwa. Shine nake bi. To shi kuma malamin shi ma washe gari sai ya tattara kayan shi ya je, shi ma zai ce zai ƙetare ruwa, kuma ruwan na da zurfi. Ya karanta addu'a, kawai na faɗa lumu, ya nitse. To da kira aka shawo aka cito shi. To kaga according to belief, shi yaddan yaron da ya yi yana da yadda 100%. Allah mai ya yadda kawai. To shi yasa to kaga duka wayannan abubuwa da suke faruwa belief ne. Ba abin mamaki ba ne, kamar yadda mun yi magana cewa fatalwa kashi biyu ne: akwai originate, akwai fake. Fake ɗin nan shine wanda za ka ga ko a daji wani abu ka ga ya juya kawai, mutum kamar fiction, ya tsorata ya ce fatalwa ne. Na gaskiyan kuma ita ce reality, kamar aljanun ne.
Za su siffantu da wanda ya mutu su zo su ce ai wane ne, ga maganan shi ma ga komai
Su ne Yawwa. To, an zo idan ka tafi, wani zai tafi aikin haji, akwai ƴan uwan shi da ya rasu da daɗewa, shekaru aru aru, yana zuwa aikin haji sai su haɗu da shi.
Ya muna jin irin
Sai ya tambaye, sai ya je yana tambayan kai da ka je aikin haji, yana tambayan ka, Wane, ka zo aikin hajji ne? Eh. Ina su baba wane, ina kakanmu, ina inna, gwaggonmu wace ta? Ya rinka tambaya, ina wane da muka tashi tare, muka yi makaranta tare? Ya ce duk suna nan, amma wane da wane sun rasu. To, don Allah in ka je gida ka ce ina gaishe, ga guzuri ma in baka ka kai musu. Wallahi ba shi bane, ya riga ya mutu tun.
Haka muna jin irin labaran tun muna yara. Eh.
To.
A ce ai an ga wani.
Yawwa.
Wani da ya mutu shekara kaza.
To, wasu ƙungiyoyi, ɗariƙoƙi na musulunci, daga ciki akwai kamar cikin ɗariƙan Shi'a. Daga cikinsu akwai wanda suke da belief zai iya yiwuwa mutum ya mutu kuma ya sake dawowa.
Sun zama 'yan Indiya kenan.
Yawwa, a cikin ƙungiyar Shi'a akwai wanda suke da wannan belief ɗin.
Ɓangaren Indiya ba wani masu ƙona mutane suna believing akwai incarnation, in mutum ya mutu aka ƙona shi zai iya sake dawowa, amma zai dawo ƙila a wani
siffa daban ko kuma a wani gari. Eh, ai wannan Scientology, akwai wata ƙungiya kamar ta cultism ne.
Cultism.
Scientology, eh, wato suna da belief ɗin idan mutum ya mutu ba mutuwa ya yi ba. Kamar ya mutu a Najeriya, zai iya zuwa ya ci gaba da rayuwa a China ko India ko Europe, ƙasan Turai ko America da sauransu.
Masu kallon mu, malam, mun shigo wani babi, amma bari mu amshi wannan saƙo alabashi in muka abin nan sai mu dawo mu ɗaura ga wannan.